Na jefa ƙalubale a duk duniyar masu jin Hausa, duk wanda ya san akwai wani tafsiri da a ƙarƙashin wannan ayar ya fassara ta da maulidi, ya fitar da cewa huwa khairun mimma yajma'una, hatta fil bina'il arabiyya, hatta a Larabci yana nufin taro ne. Na ƙalubalanci kowa ya kawo min wannan tafsirin a rubuce a tafsiri. To daga nan za a gane ashe yin tafsirin daka shi ya buɗe mishi ƙofa ta yin me, ta ya faɗi duk abin da yake so. Amma da Larabci ne, yaushe, inda littafi ne, yaushe za a fassara yajma'una da ma'anar yajtami'una? Akwai transitive da intransitive verb. Ma'ana wannan ya ce yajma'una, wannan ya ce yajtami'una, suna tara dukiya. Wannan ya ce suna taruwa, suna taruwa. Ya fassara aya a halin ita aya tana cewa tara dukiya. Ma'ana Musulunci ya fi musu tara dukiya, Ƙur'ani ya fi musu tara dukiya, Manzan Allah ya fi musu tara dukiya, sallallahu alaihi wasallam. Amma shi kuma sai ya ce saboda murnar Musulunci da murnar Alƙur'ani da murnar Manzan Allah, to shi ne abin da ya fi cancanta. Sai kawo ba ana taron aure ba, ana taron suna, ana taron kaza, to maulidi shine abin da ya fi cancanta a yi taro. To shi yasa idan ba kwantar da hankali aka yi aka karantar da Ahlus Sunna ba, matsalar ko in lokaci ya tafi, ya tafi, ya tafi, sai ku ga Ahlus Sunna suna ta narkewa, suna ta ƙoƙarin kwaikwayon 'yan ɗariƙa, saboda 'yan ɗariƙu da 'yan bidi'a sun yi wa Ƙur'ani da hadisai fassara ta ƙarya da son zuciya, da sunan wai su hafizai ne, da sunan wai su hafizai ne. Sau da haka sai ka ga gasu nan matasanmu ne sun haddace Ƙur'ani, saboda a wurin gasar karatun Ƙur'ani suna haɗuwa da alarammawa ne ɗan bidi'a daga Zamfara, alarammawa ne daga Sokoto, alarammawa ne daga Gombe, ɗan bidi'a, sai kaga suna ƙaddasa shi saboda an saka shi a cikin kwamiti na gasar karatun Alƙur'ani. Shi yasa wallahi da ban gane hikimar da ta sa mutanen ƙungiyar Izala na ɓangaren Malam Sama'il Idris suka ware ba, wallahi sai daga baya. Ashe wallahi warewa ita tafi alheri, ya zama ba za a haɗu da 'yan bidi'a ba, wallahi al'azim. Ko kun fahimta jama'a? Babu dalilin da za a rinka, don in ana kambama 'yan bidi'a sharrin ko za ku ce wai ku ne musu adalci ne ko a kuna tazkiyarsu ne a wurin Ahlus Sunna. Yasa wai ana murna wai bana wai wani malamin Ahlus Sunna shi ma ya je yayi tafsiri da ka. Na rantse da Allah ba tafsiri ba, har waɗannan karatuttukan ni inda da ka ne ko sai kun ga na faka ƙiba. Yo ina ruwana da nazari? Yawo na da gantali zan gama yi kaf, sai ya rage minti 5 kawai in gyara jikina kawai in zo in zauna ku ta karanta, ina ta faɗa muku abin da nake so. Wallahi kuwa